نعمه، والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، معاشر الكرام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka muna yabo, muna yabawa, muna godiya da kyakkyawan kirari ga Sarki Allah. Muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna neman kariyarsa, ya tsare mu ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika annabi Muhammad tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru ƙirƙirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka fare shi, aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda ba shi da asali a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini ɓata ne, ɓata da ma'abautansa matattara su ta jahannama, Allah ya kare mu. ‘Yan uwa masu imani, huɗubanmu yau 27 ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku, watan da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsa, na wannan shekara ta 1447 bayan hijira, wadda wannan lissafin ya yi daidai da 19 ga watan tara 2025. A wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba, za a ga title ɗin huɗubanmu abu biyu ne ta ƙunsa. Abu na farko, raddi ga wani report da BBC ta gabatar da shi, BBC Hausa, watan da ya wuce. Na biyu, nasihu na shawarwari zuwa ga gwamnan Niger dangane da matsalar huɗubar Juma'a. ‘Yan uwa masu imani, mu kashe kunne da kyau da farko don mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Bukhari ya rawaice shi daga uwar muminai Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Yake cewa alwaladu lil firash walil ahiril hajar. Ɗa mallaka ce ta shimfiɗar da aka haife shi a kanta. Ɗa na gidan da aka haife shi ne. Ɗa namijin da aka haifa masa a kan shimfiɗarsa ne. Shi kuma mazinaci taɓewa ta tabbata gare shi. Ku sani bayin Allah masu imani, Cewa shi musulunci dama ya zo ne don kawar da barna. Duk wata barna musulunci ya zo ne don ya kawar da ita, da kuma kiyaye abin da yake maslaha. Duk abin da yake alheri ne, mai kyau ne, to musulunci ya zo ne don ya tabbatar da shi. Duk abin da yake barna ne, ba shi da kyau, musulunci ya zo ne don ya kawar da shi. Kuma na daga maslahohin da musulunci ya zo don kiyaye su, manya-manyan maslahohi guda biyar wadda musulunci su yake fara tsarewa kafin komai, wanda ake cewa almasalihul khamsa, wanda waɗannan su ne tushen duk wata maslaha. Duk wata maslaha bayan su take. To akwai maslahohi guda biyar wanda su ne kan gaba, su ne tushen duk wata maslaha, wanda su musulunci yake fara tsarewa kafin komai, wanda na farkonsu shine addini, na biyunsu shine rai, na ukunsu shine dukiya, ko kafin dukiya ka ce na ukunsu shine hankali, na hudunsu shine dukiya, na biyar ɗinsu shine annasul wa zurriya. Zurriya, a tsare iyali daga watsewa ko hargitsewa ko tarwatsewa ko ɗaiɗaicewa. Wannan su ne maslahohi na farko wadda musulunci yake tsarewa. To tsare iyali da zurriyan nan domin sa ne aka haramta zina, saboda a tsare family, kowane ɗa ya zanto an san daga ina ya fito. Kuma saboda tsare family ne shari'a ta sanya wata ka'ida mai girma wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ta cikin wancan hadisin da muka fara da shi, alwaladu lil firash. Wannan wata jumla ce da ta fito daga gidan annabta mai girma, wanda da ita ne aka katse duk wani cene nace ko rigima ko wata shubuha da za ta taso dangane da yaro. Kuma wannan jumla ƙarara ta bayyana mana shi ɗa ina za a jingina shi. Ɗa za a jingina shi zuwa gidan da aka haife shi, zuwa shimfiɗar wanda aka haife shi a kanta. Wannan yana cikin hikima ta shari'a da kuma yadda shari'a ta saka madatsi ta datse duk wata jayayya da za ta taso don ta tsare zurriya. Domin inda ba don shari'a ta yi haka ba, da za a samu gungun yara waɗanda ba su san makomarsu ba, ba su san ina suka sa gaba ba. Don wanda aka haifa a shimfiɗar tasa sai ce bai yadda ba, sai a rasa ina za a kai yaron. Min samma wannan yaron shikenan sai abin da hali ya yi, sai ya zama sanadin salwantarsa da lalacewarsa. Shi yasa shari'a ta yi maza ta gindaya wannan ka'ida. Ina za a kai ɗa? Inda aka haife shi. Shimfiɗar wanda aka haifi wannan ɗan a kanta, to ɗan nasa ne. Ma'ana duk abin da matarka ta zo da shi ɗan naka ne. Shi yasa wani ya zo wajen manzo Allah ya ce shi matarsa fa duk wanda ya miƙo hannu ba ta bigewa, la ta ruddu ya da lamis. Ma'ana duk ɗan iskan da ya zo ya mata tayin iskanci ba ta mai da shi, haɗin kai take ba shi. Manzo Allah ya ce ganin damar ka ne, a tunda ka san yadda matarka take, kaga zaka iya rayuwa da ita haka, ku je ku yi, amma ka sani duk gurin gundumar da ta ɗauko to naka ne. Bai yiwuwa kuma ta haihu ka zo ka tada rigima ka ce ai kai baka yadda ba, wannan ɗan kai kaga ba kwa kama ko ya fi kama da wani, dama ana zargin su da ita. A ƙarya kake yi, ɗanka ne, ba yadda ka iya sai ka karɓe shi. Idan kuma ka ji kana tsoron haka, to ba a ɗaura maka ita a ƙafa an ce dole sai kun zauna ba, sai ka hakura da ita. Annisa'u kusur, mata suna da yawa, sai ka je ka nemi wata.
Amma wannan tun da ka yadda ka zauna da ita a haka, to duk abin da ta yayi bo to naka ne. Saboda haka ‘yan uwa, da wannan hadisin nake kiran mu baki ɗaya mu kiyaye abin da wasu kafafen watsa labarai suke yaɗawa kamar BBC ɗin da makamantansu, yadda suke yaɗa report na gwajin wato DNA da aka yi tsakanin ko akan wasu yara, sai a fito a yada wannan report a ce an gwada yara da suka kai adadi kaza, kuma adadin da aka gudanar da wannan gwajin na DNA a kansu result ɗin bai fita yadda ake fata ba. Domin aka ce wannan ɗan wane da wance ne, za a so aka gwada aka yi wannan gwajin a kansa ya zama lissafin ya fita a gane cewa lalle ɗan wannan ɗin ne. Tun da dama ai ta baba daga ina za ta fito ɓangaren uba, to a ga result ɗin ya fita yadda ake tsammani. To result ɗin bai fita yadda ake tsammani ba. Mafi yawan yaran result ɗin ya fita wani iri. Cewa an gudanar da wannan a jiha mafi girma a Najeriya, ita ce jihar Lagos. To yaɗa wannan report ba wani abu ba ne illa dasa rigima da rashin aminci tsakanin ma'aurata. Kuma kai ka san wannan fa zai ci gaba da gudana ne. Shi yasa in ka shiga comment section ka kalli abin da mutane suke faɗi, sai ka ga maganganu ne na jefa shakka da kokwanto, kamar tuhume-tuhume, nuna ai dama wannan kawai kai dai a bar kaza cikin gashinta, ai yanzu irin baɗalar da matan aure suke, ai yanzu irin iskancin da matan aure suke yi, ai dole ma ya kamata ko ina ma akwai ma wawayen da da'awar ma da suke kenan, ko ina ma ya kamata wallahi a je ai wannan gwaje-gwajen, a je ai wannan gwaje-gwajen, wato kenan ai ta kallon yaya natija, yaya result din zai fita. Ko a wautar masu irin wannan maganganu kenan, yanzu kai da matarka an aka zo aka gwada aka yi wannan DNA sai result din bai fita yadda ake so ba, shikenan ya ce ba ɗanka bane ko saboda baka da hankali. Kuma yanzu kai yaya ma za ka yi ka yadda kana musulmi a zo a ce za a yi maka wannan? Baya halatta ma musulmi ya ma yi wannan tunanin, balle har abin ya kai shi ga ya ce a je a mai wannan gwajin na basmal wirasiya. Kuma wannan basmal wirasiyar ƙarya take, ta yi tsararo ta canja hukuncin shari'a. Wannan hukuncin da shari'a ta ba zai tashi ba, ba DNA kai ko mutuwa kai ka tashi, wallahi tallahi baka isa wannan result ɗin ya canja ba, wannan hukuncin ba zai canja ba. Ko me ka je kai, alwaladu lil firash, alwaladu lil firash. Da haka matar da take da miji ta zo da ɗa, to namijin ne, sai dai idan shari'a ta tabbatar ba zai yiwu a jingina wannan ɗan ga wannan mijin ba. Wannan kuma yana faruwa fi halat, a waɗansu halaye iyakantattu, wanda in kana son ka san su, wannan kuma sai ka je wajen malamai, inda za a iya haihuwar ɗa a gidanka kuma kai musun ɗan kuma shari'a ta saurare ka. Da kuma hanyar da mutum yake iya bi wanda tana cikin hanyoyi mafiya haɗari wajen kora ɗa, hanyar da za ka bi a shari'ance wanda tana cikin hanya mafi haɗari, wanda yana da wahala matuƙa wani ya iya bin wannan hanyar, kamar yadda hadisai suka nuna. Saboda haka mu sani cewa wannan fa yana cikin huduwatu shaitan wanda Allah ya hana abi. Wannan hanya ce ta Iblis, mutum ya ringa ma wannan tunanin har ya kai shiga ya ce a je a yi wannan gwajin, wannan baya halatta. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi' khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Amma DNA a fatawar da yawa daga malamai na zamani ana iya itibari da shi idan mace ta haihu ba ta da miji kuma ta yi da'awar wane ne, To ba laifi a je a yi DNA a tabbatar eh lalle wannan shi ya mata ciki, ƙwayoyin halittarsa ya yi daidai da na wannan yaron. To wannan babu laifi a jingina mai ɗan saboda tsare mutuncin wannan ɗan. Kun gane ai, saboda tsare mutuncin wannan ɗan, dan aka bar shi ba a jingina shi wa kowa ba da yake cewa shine ubansa, to zai bayu ga zama matsala a society, shi ya salwanta kuma zai salwantar da wasu. To saboda wannan malamai suke fatawa irin wannan wajen, ko wata ta aihu wani ya zo ya ce ɗansa ne, sai a bar masa, saboda wannan ɗan ya samu inda zai jingina. Don idan ya tashi bayi wanda yake jinginuwa da shi, ana nuna shi ana ai ɗan shege ne, to an samu matsala. Ta tashi ana nuna ta ana ai shegiya ce, to an samu damuwa. To wannan kuma malamai sun bayyana hukunce-hukuncensu wanda dama ya yi daidai da mazhabar Hanafiya, wanda yanzu da ita ake fatuwa. Ma'ana a zamanance yanzu saboda lura da wasu maslahohi da ita ake fatawa. Ko a satin nan ma a Hizba mun ɗaura aure, da haka yanzu aka samu wani yayi ma wata ciki, abun bai bayyana ba, cikin bai wuce wata ɗaya biyu ba, ta ce wane ne, aka nemo shi ya yadda, sai mu ɗaura musu aure. To kai tun da hatta maka kana sha'awarta, haka je ka neme ta, sai a maka wa'azi, ka aure ta don rufa mata asiri da rufa wa abin nan da ke cikinta asiri. Wannan shi daidai da mazhabar Hanafiya, amma sauran mazhabobi guda uku ba su yadda ba. Amma anan mun daka tsalle mun ban Malikiya, mun je mun rungumo Hanafiya, saboda tsare zuriya, tsare mutunci, don shine maslaha. To saboda haka akwai abubuwa da yawa, kuma su ma Hanafiyar suna da dalilin su da suka kafa, kuma waɗannan mazhabobin dukansu mazhabobi ne na Ahlus sunna. Saboda haka ana komawa zuwa ga maganganunsu idan maslaha tarin jayar. To saboda haka yan uwa, da wannan nake cewa wannan report da BBC suka fitar na gwaje-gwajen DNA da aka yi a Lagos, wanda kuma aka samu da yawa result ɗin bai fita yadda ake fata ba, ya nuna waɗannan 'ya'yan gidan da ake jingina su gare shi ba nasu ba ne, iyayensu da ake kallo su ne iyayensu, ba su ne iyayensu ba. Wannan zancen banza ne a musulunci, babu wannan, kuma bai ma halatta musulmi ya yadda a yi masa wannan gwajin ba, kuma bai halatta musulmi ya rudu da wannan ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alwaladu lil firash. To wannan kenan. Kaso na biyu na wannan huɗu ba, kamar yadda ake gani a rubuce, nasihu ne na shawarwari muke gabatar da su ga gwamnan Neja, wato bayan sanarwar da muka ga an fitar cewa za a dinga tantance huɗubar Juma'a. Wannan wato kalmomin da zan yi kalmomi ne na nasiha kuma daga masoyi. Kamar yadda a wannan mimbarin zai yi shaida, na zo kwanan baya na faɗi wani alheri da gwamnan Neja ya yi da kuma gwamnan Kaduna, kuma wannan yana cikin jumlar bidiyoyinmu wanda in mutum ya bi shafinmu zai gani, wanda na jinjina masa, na yi masa fatar alheri. Har wani cikin makusantansa ya mun magana akan wannan, cewa lallai suna godiya bisa ga faɗin wani alheri da suka yi, saɓanin abin da wasu suke yi, sai dai kullum ai ta faɗin sharrin shugabanni. To ya kamata dama in suka yi wani abu na ayaba ayaba. To lalle ko shakka babu yabo suka fara ji daga bakina. Kuma kamar yadda na ce, wannan bidiyon yana nan cikin jumlar bidiyoyinmu wanda suke kan shafukanmu na karatuttuka na Facebook da kuma na TikTok. To saboda haka, kamar yadda Qahtani yake cewa waqbal nasihata mushfiqin mutawaddidin wasma bi fahmin hadirin yaqazani. Wannan nasiha ina fatar za ta kai gare shi da izinin Allah, kuma ina fatar zai saurare ta sauraro na fahimta. Wato abubuwan da ya kamata shugabanni su lura da su, ba ma gwamnan Neja kaɗai ba, har ma da sauran wasu gwamnonin da in suna da niyyar yin wannan, abin da ya kamata su lura da shi, tajawuzat da intihakat ba a mimbari galibin su ake yi ba. Wannan wuce iyakar da keta alfarmar da abin da wasu suke yi na ba daidai ba, galibin wannan abin fa ba fa a mimbari ake yi ba. Da yawan ma masu wannan abin da sunan malanta ba su da mimbarori, ba limamai ba ne. Saboda haka ashe kaga bai kamata a ɗora wa mimbari alhakin abin da suke yi ba.
Galibin abubuwan da ake yi ba a mimbari ake yin su ba, bal masu yin ba masu da mimbari. Yana da kyau a lura da wannan, kuma lokacin mimbari takaitacce ne, ba zai isa ma a samu damar da za a yi wani shirbicin ba. Abu na biyu, idan ma hakan ne aka ga shi ne mafita, lalle ya kamata a sa wani ƙaidi wa abin da ya shafi huɗubar Juma'a. To ba wai cewa za a yi limaman su kawo hudubobin ana tantancewa ba, sai ku bi sahun wasu ƙasashe wanda dama suna bin wannan tsarin. Haka ya kamata ku yi. Kamar Dubai, suna da tsarin huɗuba ta bai ɗaya, amma Wizaratu Shu'uni Diniya, Ministry na Religion Affairs, su ne suke wallafa huɗuba ta kowane sati, sai su saka a fejinsu, kowane limami nan zai je ya ɗauko. To wannan ya fi sauƙi akan ka ce wai shi limamin ya rubuto ikawo a tantance. Suwa za su tantance ɗin? Dan yanzu na tabbata shi kansa in ka ce ya faɗi adadin masallatan Juma'a a jihar ba zai iya faɗa ba. Masallatan Juma'a yawansu ya wuce duk yanda kake tunani, billahi azimi ba za a samu wanda za su iya tantance su ba. A ce kowa ya kawo nasa, su waye suke za su tantance da? Ba za su tantantu ba. To wannan abu na farko kenan. Masallatai suna da yawan da, amma in ka ce to kai sai a samu waɗansu wanda za su dinga rubuta huɗubar, a wallafa ta, sai a ɗora ta a wani feji, a ce to kowa na limami nan zai je ga huɗubar da ake so a gabatar. Haka Dubai suke yi da wasu ƙasashe da suke da wannan ra'ayin, amma fa a sani su ƙasashen fa da suke yin wannan dama su suke gina masallatan. Masallatan nasu ne, su suka gina su, limaman nasu ne, su suka ɗauki limaman, su suke sponsoring na masallatan da limaman. Don ina tabbatar maka waɗannan limaman a waɗannan wuraren ba wani gwamna da ya fi su jin daɗi, babu shi. Saboda haka gwamnati ita ta gina masallaci, ita ta ɗauki limami, ita take biyansa daidai da gulab in ya mutu a masallaci gwamnati za ta zo ta saka, in fanka ta tsaya ita za ta zo ta saka. Kaga kayanta ne sai yadda ta yi. Amma nan talakawa su haɗa mai 5 da 10 su haɗa su gina masallaci. Idan kwai ya mutu a masallaci sai an cire hula an zaga. Kuma zancen fa wani ya zo ya ce wai shi kuma shi zai faɗi yadda za a yi. To fa kamar misalin da Malam Jafar ya bayan ne, ango ya gama ɗawainiya, ya kashe kuɗi, ya auro amaryarsa, an zo an sa ta a ɗaki, ya gama shiri zai zo ya shiga, sai wani ya zo ya tada rigima ya ce ya fi shi sanin me ya kamata a yi a cikin ɗakin nan. Da Allah ya nema a zauna lafiya? Wala bai nema a zauna lafiya ba. To saboda haka masallatan nan ya kamata mahukunta su sani ba nasu ba ne, talakawa ne suke yin kayansu. To ba inda za a yi kuma talakawa su yi, ku kuma ku zo ku ce ku za ku nuna wa talakawa yadda za su yi. Ba za ku samu fahimtar juna ba, rigima ce kawai za ku tayar da hatsaniya, wanda kuma da ku da talakawan duka ba ku da riba a cikinta. To saboda haka, amma yanzu ai akwai masallatan da an san na gwamnati ne. Yanzu limamin a Government House ya isa ya yi miƙa yadda yake so ne? Ya isa ba, saboda wannan masallacin na gwamnati ne, shi ma kuma zaman gwamnati yake. Saboda haka dole duk wani abu ya bi gwamnati yadda take so. Amma masallatai waɗanda talakawa ne suka gina kayansu a cikin gari, kuma wani ya zo saboda shi gwamnati ne ya ce shi zai nuna abin da za a yi, wannan dama bai nemi fahimtar juna ko zaman lafiya ba. Sannan abu na uku mai mahimmanci, tace huɗuba a Najeriya, in ka ce wai a rubuto a tace ne, yana da wahala. Saboda abubuwa guda uku na ambaci ɗaya, waye ma zai tantance ɗin tukunna? Ka ma tanadi shi wanda zai tantance, ka tanadi adadin waɗanda sun kai yawansu su tantance. Sannan na biyu, kun san yaushe limamai ku suke rubuta hudubobinsu na Juma'a? Masu rubutawar fa kenan. Kun san yaushe suke rubuta? Da yawa ba limamai ya safe Juma'a ma suke rubuta huɗuba. Saboda Najeriya kowa ya san yanayin da ake ciki. Juma'a ma sau da yawa za ta zo, kai limamin Juma'a ma ya an tunatar da kai da safe, an ce maka yau Juma'a ne, za ka fara tunanin ta ina za ka fara. Ba wai irin wayancan ba, yanzu irin su Dubai din, in ka sami limamin Juma'a iya abin da yake kenan, kuma hakan har hutu yake ɗauka, baya komai sai limancin Juma'a.
Ba abin da yake hede ranar Juma'a ya shirya ya zo ya huɗu ba, shi shine iya aikinsa. Kuma a hakan in yayi sati ɗaya biyu zai ɗau hutu. To mu nan shine limamin Juma'a, shine khamsu sala, shine headmaster a wacce islamiyyar, ko haka ba? Kuma ya je ya tara can yana sai da tumatiri da abin, kuma ka zo ka ce wai zaka sa mara wata ka'ida ya rubuta huɗu ba, yaushe zai rubuta huɗu ba? Sannan kuma na uku tukunna, da yawa ma limaman ba sa ma rubuta huɗu ba. Shi ma gada yayi daga babansa, babansa ya gada daga kakansa, kakansa ya gada, shi ma haka. Wani yanzu ya samu hudubobinsa guda 5 ko 10, dama su ne iya hudubobinsa. In yi faro da wannan ya kare dawo kan wannan ya ci gaba, haka yake yin kayansa, ba wani rubuwansa da wani magana rubuta huɗu ba. Wallahi yadda kasa ana ba da kuncen tufafi, haka ake ba da kuncen huɗu ba a Najeriya. Ni nan ɗin nan yanzu akwai limaman ƙauyuka da yawa da suke karɓan huɗu ba a wajena. In ka bashi ma idawo da ice ce to ai ba zan gane wannan ba, sai ka wasalce mun, ka mun gwara-gwara rubutun yadda zan gane. A sake rubuta masa, a wasalce masa, sai ya je irin gai. Wani zai zo wajen ka ya ce an naɗa ni limami a lardinmu, ka rubuta mun huɗu ba kamar guda uku haka in dinga yi ina caccanjawa. Wallahi to wannan ne zaka ce a tantance huɗu ba, me za a tantance a ciki? Guda uku ne huɗu ba sai in yi wannan, wani zai zo ya same ka ya ce wallahi huɗu ba ta guda ɗaya ce, ni ma kai na kosa na gaji shekara da shekaru kullum ita nake yi, ka sama mun da Allah ko guda biyu ma in dan hada da ita ina dan canjawa. To saboda haka kaga kenan wato su ba su ma san ma yanayin da hudubobin suke ciki ba. Dauka suke kawai zama ake a rubuta, misali tun satu da kila huɗu ba ta zama ready ko Sunday ta zama ready, in kace ga ya kawo ran Monday za a fara tantancewa, ka ba haka ba ne. Saboda haka wannan ɗauko da laba ga mu ne. Sannan abu na ƙarshe, mu ba wannan muke tsammani daga wajen ku shugabanni ba tukunna yanzu. Mu a matsayin limaman Juma'a, mu ba wannan muke tsammani daga wajen ku ba. Mu farkon abin da muke tsammani inganta ma harakar da itirafi da limaman na a matsayin cewa suna da wani rawar gani da suke takawa cikin al'umma, suna da mahimmanci a himmata musu don kun yi tahamish ɗinsu. So akwai buƙatar ma tukunna ku dawo musu da martaba, ku fahimci cewa harkar huɗuban nan harka ce ta wayar da kan al'umma da isar da saƙonni da suka shafi addini da rayuwa. Ku inganta su kamar yadda muka ga wasu sun yi yunkuri, kuma yunkuri ne mai kyau. Gwamnan Sokoto ya yi, kuma abun a yaba masa ne a nan, ya inganta harkar masallatai, ya inganta su. Wannan a nan lalle ya cancanci a yaba masa, domin addini shine fes mu a wajenmu. Duk abin da za ka tsare ko ka kiyaye ko ka inganta, mu a wajenmu addininmu shine first. So duk wanda zai zargi wani gwamna saboda ya hidimta wa addini ko ya kaddamar da harkokin addini, akwai masu zarginsa. Sai ka ji wani ya zo ya ce ga asibitoci babu kyau. Abu ne mai kyau ka kira shi ya gyara asibitoci. Na rantse da Allah, mu a wajenmu inganta masallatai ya fi inganta su mu a wajenmu. Domin wannan abu ne da ya shafi addini, inganta karantarwa da ta shafi addini, inganta halakat na masallatai, mu a wajenmu wannan muqaddamun ala kulli shay, domin maslahar farko da musulunci ya zo don tsare ta ita ce maslahar addini. To a nan ya cancanci yabo, ba laifi kuma ka kira shi, to tunda kun yi wannan, to ku sani asibitoci, ku sani kaza, ku sani kaza, wannan alherin dai a tabbatar da shi, kar a siyasantar da shi. To wannan abun ayaba ne. To kuma ya kamata gwamnoni su bi wannan sahun. Da gwamnatin Kano ma ta yi wani yunkuri kamar za ta yi, bandeji makomar abun ba, amma wannan duka yunkuri ne mai kyau, inganta harkar. Mu wannan shi muke tsammani daga wajen ku. Ba wai idan kun inganta abun kun mai da cewa wannan hudubar tana da rawar gani, tana da mahimmanci. Daga baya in akwai wasu gyare-gyare sai ku kawo ku ce to a gyara wuri kaza, a gyara, sai an fi fahimtar ku. Amma abin da ba ku da alaka ba ku yi wani abu da yake nuna support ko goyon baya ba, sai ku zo ku ce wai za ku yi garan bawul ko za a yi kaza, talakawa ba za su fahimta ba. Saboda haka kuma ba ma son 'yan siyasa su dinga kutsawa suna shiga cikin wannan abin, saboda galibi su ba su cika gyarawa ba, batawa suke. Dan abubuwan duk da suka kutsa suka shiga, mun ga yadda makomarsu suka zama. Muna roƙon Allah ya datar da mu, kuma Allah madaukakin sarki ya sa ya fahimci waɗannan nasihun ya karɓe su. Allah ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure kure ne ya ba mu ikon kauce masa. Akwai abubuwan da suke da buƙatar ta'liq dangane da wannan qadiyar, kila sai mun je majalisin mu wadda, dan jiya ma akwai sanarwar da ta fita wanda kan ta fitar akan wannan mas'ala, wanda a nan nake so in ja hankalin irin kaskancin da muke ciki da rashin murya ɗayan nan da take damun mu.
Wanda mu ya kamata mu da abin ya shafa a ce muna da wata matsaya akan wannan, dan abu ne kai tsaye da yake addinin mu ba mallakar wani shugaba ba. To amma kaga da ba mu da murya ɗaya, ga nan kishiyoyin mu wasu ne suke martani a madadin mu. Allah ya sawwaka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Akwai wani bawan Allah da ya ce a sa shi addu'a, Allah ya biya masa buƙatarsa, ina cikin jarrabawa, Allah ya yi masa. Akwai wani ma wanda yake da shirin zai je asibiti dan a duba shi, shi ma ya ce a sa shi a cikin addu'a, Allah ya sa ya je a sa'a. Muna roƙon Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ila salatikum yarhamukumullah.